Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, gidan mai da maraddi. To ƙaramin almajirin ku dai Tasi'u Kawu Wanzam ya sake dawowa. Idan kaman kana so ko baka ka riga mutum ka rufe masa al'amuransa kwata-kwata na saugar rayuwa, ya kasa jin daɗi kwata-kwata. Kwata-kwata in ke gaya ma, ko da kasuwanci yake a rufe kasuwar ta daina aiki kwata-kwata. To na farko abin da ake samu, ana samun mace, ana samun takalmi wannan aka jefar akan bola. Aka nemi wannan ko ba aka ba takalmi silifa, in ma silifa ne aka samu yana yi, sai a zo a ko da ƙasa ne kar a kakkaɗe ko ba aka ba wannan ƙasar, a juya bayan takalmin, bayan inda ake takawa ɗin bayan kenan. Sai a zo ko ba aka ba sai a rubuta su malama da fiya wala hai kafa bakwai a jiki, duk ƙarshen a sa sunansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau baya da haka, idan aka riga shi aka samu wannan abin, idan aka riga aka rubuta ko ba ka wasu malaya mutu fi hawa la ya haitu, duk ƙarshen ayar sai ka sa sunan maƙiyin, kafa bakwai ake rubutawa. Sai a nemi leda, baƙar leda, sai a sa takalmin a ciki, sannan sai a nemi ko ba haka ba shi ma baƙin zare, sai a ba ana nannaɗe wannan takalmin, sai a je mararrabar hanya wata ta raba gida huɗu, sai a yi rami a tsakiyar nan, sai a sa ko ba haka ba wannan takalmi, sai a tona rami, sai a sa wannan takalmi gurin da aka rubuta sunan shi za a sa daga ƙasa, sai a sa ƙasa, sai a binne, sai a ce ya Allah kamar yadda na riga na rufe wannan abu, ya Allah na rufe kasuwar da wane yake yi, ko kan ba sunansa, wallahi sun matallahi in kasuwanci yake ga maka wallahi komai nasu zai riga zai kulle, komai nashi zai riga zai kulle. Ma fa aje tsoron Allah fa makarinsa, aje a tone wannan abu, a warware wannan abu. Shine mai magana na ku tashi kawo wanzam. Salamu alaikum.